Don haka umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka ya kasu biyu. Akwai ihtisabi, akwai taɗawu. Wanda hukuma ta ɗauka ta ce su dinga umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka, su ake kira muhtasibun, su ne da a nan muke ce musu 'yan hisba. Wanda kuma shi ya sa kansa ya yi amfani da hadisin marar aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, sunansa muɗawwa. Wanda zai da kansa muɗawwa, wanda zai yi da ƙarfin hukuma muhtasib, to shi nasa ya fi wancan ƙarfi. Akwai guraren da wannan dole ya sa ido, amma wannan wanda hukuma ta natsa yana da iko zai yi magana. Abinda mai hizba yake yi na farko shine ta'arifi. Da ya ga wani yana yin wani abu sai ya sanar da shi matsayin abin, wataƙila jahilci ne. Shin ku ka san wannan abin meye matsayinsa? Ai ban sani ba, ce matsayinsa kaza, shi kenan sai ya ƙyale shi. Idan ya gaya masa matsayinsa haramun ne ko makaruhi, in bai bari ba, to mai hizba sai ya taka mataki na biyu, shine nasiha. Sai masa nasiha, wani ne maka nasiha, ya shi gefe ɗaya, wannan abu ya kamata a bashi. Idan bai bari ba, to sai wa'azi. Wa'azi shine zai masa magana, akwai wuta, akwai aljanna, akwai sakamakon na irin abubuwan da ba su yi ba. To in bai yi ba sai zajiru, shine kwaɓarsa. To a wajen kwaɓan ne in yana da ƙarfi mai ɓannar, to abin da aka ce hizba su yi, sai su nemi ista'ana, taimako da 'yan sanda. Su kuma 'yan sanda wajibi ne su taimake su a je a warware wannan abun. Idan abin ya fi ƙarfin 'yan sanda a tsarin shari'a, soja ne za su shiga. Wannan shine ƙa'idar aikin hizba. In akwai ta, al'umma za ta zauna lafiya. Daman abu uku ne da su ƙasa take zama lafiya kuma ta arzikinta ya bunƙasa. Hisba. Ita hisba in akwai ta za ta tsarkake rayuwar mutane ne. Me ta za ta tsarkake? Kowa zai zama halal yake ci. Za ta hana algus, za ta hana zalunce-zalunce, za ta hana haɗama da makawalanci akan abun duniya. Kowa zai tsaya kan daidai. To wannan tsayewa akan daidai ana cin halal shi zai sa mutane su zama mutanen kirki, musulunci yi musu tasiri, abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ya yi amfani, shi addu'a Allah ya amsa. To in talakawa suka gyaru, to saura masu muƙami. Su ko masu muƙami akwai cinya. Ma'ana cinya da Hausa shine fin ƙarfi da cin zali. To nan kuma musulunci sai ce a yi raddul mazalimi, wadda yanzu ake kiranta public complaint. In aka yi ta ita kuma duk wani wanda ya isa a gwamnati in ya zalunci talaka, in aka je aka kai ƙara sai ta karɓa masa haƙƙinsa. To ɓangaren masu mulki an samu aminci, ba za su zalunci kowa ba. Ɓangaren talakawa an samu ba sa zalunta juna, ba sa cin kai kamar gaiwa. To nan an samu kwanciyar hankali. To sai kuma security. Shi kuma a nan gurin ribad, ribadu da ake cewa lazina amanu isbiru wa sabiru wa rabidu. Ribaɗi shine wanda za su zama suna kan iyakoki, suna sintiri dare da rana, ba sa bacci. Duk abin da zai shigo mai illa za su gan shi, za a tsare shi. Saboda haka zirga-zirgar kasuwanci da sana'o'i ta ciki da waje kowa zai dinga hankalinsa kwance, sai arziki ya yalwata. Mutane suna cin halak, ga su mutanen kirki, su ibada Allah ya karɓa, su addu'a Allah ya karɓa, tsakaninsu da masu mulkinsu ya zama daidai, su ne wa masu mulkinsu addu'a, masu mulki su ne musu addu'a, sannan arziki yana ta wace-wace, yana ta shiga, yana ta fita. To wannan shine abin da musulunci ya tsara, da shi al'ummarsa take fin kowace irin al'umma a duniya. Wannan.